Sanannen malamin nan da ake kira da Yahaya Masussuka, wanda ke da'awar Ƙur'ani zalla, ya yi tsokaci kan abin da yake faruwa a jihar Gombe kan dambarwar neman takarar kujerar gwamnan jihar Gombe wanda wasu daga cikin 'yan jihar suka yi, ciki har da tsohon Sanata Sa'idu Ahmed Alƙali, kana tsohon ministan sufuri na Najeriya, da kuma tsohon akawunta janar na jihar Gombe, wato Aminu Yuguda, da kuma haziƙin ɗan kasuwan nan kana ɗan kwangila Architect Inusa Yakubu, da kuma malamin addinin Musuluncin nan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda wasu daga cikinsu sun sayi tikitin takarar. Ciki Isa Ali Ibrahim Pantami ya sayi takara tare da Sanata Sa'idu Ahmed Alƙali, wanda daga baya gwamna ya ce ya yi gabatar da consensus yayin da ya tsaida Jamilu Isyaku Gwamna a matsayin wanda zai gaje shi da zarar wa'adinsa ya ƙare, wanda kuma ya ayyana cewa shi ne ɗan takara da al'umma suka zaɓa da kuma masu ruwa da tsaki suka yi consensus suka amince da shi, wanda wasu daga ciki suka ce sam a tafau fafau ba su amince ba da wannan consensus da aka kira. Ba kuma an yi consensus ba ne kamar yadda suka ayyana, sun ce kawai an pointing fingers ne, wato ya nuna yatsa ga wanda yake so ma ya zaɓe shi ba tare da amincewarsu ba, yayin da suka yi yunƙurin cewa lallai sai an gabatar da primary election wanda kowa da kowa zai fito ya nuna bajintarsa, ya nuna ƙwanjinsa domin masoyansa su zaɓe shi. Yayin da ta ɓangaren gwamna kuma ya ce wannan duk ba wani abu ba ne, za a gabatar da primary yayin da kowa tasa ta fishe shi. Yayin da aka jiyo ɗan takarar ɗaya ɓangaren, wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ce ko a yi firamare a bisa adalci ko kuma a ga yaƙin da ba a taɓa gani ba, wanda magana ta jawo cece-kuce kana ta yamutsa hazo, ta jawo martani daga ɓangare daban-daban, kasancewa suna ganin sa sabon ɗan siyasa, wani furuci bai kamace shi ba. Yayin da ake ganin cewa shi Jamilu ya yi takara har sau biyar ko shida bai yi nasara ba, ba a taɓa jin ya irin wannan furuci ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Kuma kai Zabaya mai kukan ƙarya, kai hatara, kai mana shiru, kar ka sake in ƙara jin bakinka. Mutum nawa aka kada a firamare bai surutu ba, sai kai ka ce za ka kawo mana fitina.
Gaskiya ne.
Ku gaya mashi kar ya sake in ƙara, na hana kai in ƙara ji yayi wani surutu, ya ja bakin shi ya rufe. Ko wanda kai aiki ƙarƙashin shi, takara nawa yana yi yana faɗuwa, yayi haƙuri.
Ƙwarai ko.
Ba ɗanɗana ka fara yi Abuja ba, aka baka wata kujera. To shi wannan wanda ya baka kujere, shekara nawa yana takara yana faɗuwa, ka ji ta da fitina? To kai ba za ka dangana ba kamar yadda kowa ya dangana. Kar ka sake in ƙara jin kai wani surutu, sai na mangare ka in kai surutu. In yi wani surutu, ku gaya mani. Ha kawai sai ka zo ka ce wai za a ga yaƙin da ba taɓa ganin irin shi ba, wai ko abin zai ci ranka duk hitinar duniyar nan, kana nufin za ka tada kowace irin hitina daga an yi primary election ka faɗi.
Kuma ta yi matsa mai aka yi.
Kuma cewa ya wai farko da aka zo aka matsa mai hito takarai, wai korarsu ma yayi, ya ce kar a sake shi, ba zai ba. Aka matsa mashi, aka matsa mashi. To yanzu sai aka ga wannan matsawar da aka yi, shikenan ga wanda ya hika cancanta. To ba shikenan an sauke maka nauyi ba?
An hutar da shi.
Sai kuma ka zo ka ce za ka tada fitina. To in ka sake kana da rabon mangari, in ka ƙara surutu sai na mangare ka.